Assalamu alaikum, ladies and gentlemen, kamar kullum sunana Adam Muhammad. A yau ina son ɗan yi magana ne akan content creation. Dukkanin wanda ya kwana ya tashi a yau yana ƙirƙirar content, yana posting a fejinsa ne domin me? Ya samu followers, ya samu likers, sannan ya samu subscribers, domin shi ma ya fara amfana da wannan social media ko kuma content creating da yake yi. So amma abin da zai baka mamaki shine akwai wasu influencers ko wanda ake ganin ko celebrities ko wanda ake ganin suna da followers ko wani abu da yawa, sai ka ga babban abin da yake damu mu shine muna yi wa junanmu bakin ciki na ba na son dan uwana, musamman mu a arewa, dan uwana ya samu ya ci gaba. Kana da followers miliyan 1 ko kana da followers 100,000 kaza, sai ka ɗauko content ɗin wani can, wani yaro wanda yake ba shi da followers da yawa, sai ka zo ka creating content a pejin ka ka sa, sannan ka toshe dan pop-up ɗin da za a gani a ji a yi liking ɗin shi. Wannan abu gaskiya ba ƙaramin abu ne da ya kamata a ce mun gyara shi. Akwai wani bidiyo da na gani na wasu yara, abin sha'awa, suna dan comedy ɗinsu. Wani babban influencer ya ɗauko ya sa a pejinsa. Da ya sa a pejinsa, sai ya toshe dan link ɗin da za a shiga a ji a yi wa wannan likes. Wannan abu gaskiya abin bakin ciki ne kuma abin takaici. Ka yi amfani da content ɗin yara kuma amma baka so a shiga a je a yi following ɗinsu ko a gaba. Don har ga Allah ne da daga na ga wannan comedy ɗin ya ɗan bani nishaɗi, kuma na so in je pejin su in ga ragowar comedies ɗinsu, amma wannan mutumin ya toshe abin TikTok ɗinsu, wato badge na TikTok ɗinsu da za a iya shiga a gani. Gaskiya wannan abu ne da yawan don kuma gaskiya in ni ne ka zo ka ɗauki content ɗina kai posting ka toshe badge ɗin da za a iya gani, wallahi zan yi ƙarar ka ne, sai mun yi shari'a da kai. So gaskiya mutane muna yi wa junan mu bakin ciki. Me zai rage ka dan an je an yi wa wani liking ko an yi following ɗin shi? Kai ma ƙarin abin nan ɗinka ne. Kuma akwai copyright, ya kamata mutane mu dinga lura da irin wannan. So duk yaran da ya taso yana da wata fasaha, ya kamata mu encouraging ɗin shi, domin ba abin da zai rage mu, ba abin da zai rage ka. Wannan shine abin da nake son ɗan yi tsokaci da shi. Ya kamata mutane mu gyara da Allah, mu cire bakin ciki, mu cire san rai a cikin harkar wannan al'amari. Kowa rabansa zai samu, ba wanda zai samu rabon wani. Kai ba za ka samu rabansa ba, shi ma ba zai samu rabanka ba. Da Allah ya kamata wanda kuke da followers ɗin nan miliyan 1, miliyan kaza, a gyara. Kuma ba burgewa bane idan kana da followers ɗin miliyan 1 ko kai kana following ba kowa ko baka following ɗin kowa ba. Ba wani burgewa bane ba, baka burge kowa ba, baka rage kowa da komai ba. Dan kai following ɗin mutum ba ragewa bane ba, wani abu bane ba. So wannan shine abin da nake so na ɗan yi tsokaci da shi akai, kuma ina fata mutane za a gyara domin cewa mu gudu tare mu tsira tare. Domin da yawa za ka ga cewa mutane inda za mu yi following din junanmu a iya arewa kai, kuɗin da za mu dinga samu ba ɗan kaɗan bane ba. So amma sai ga muna ƙyashi mu following din yan uwanmu. Wannan Bahaushe ne, musulmi dan uwanka, amma ka danna kawai just kai liking bidiyon shi ko kai following ko kai comment, sai ga wai ƙyashi ko kana jin wani abu. While comment ɗin da zaka shi ma yana ƙara ma followers, like ɗin da zaka yi shi ma zai iya ƙara ma followers, sannan subscribing ɗin shi da zaka yi shi ma zai iya ƙara ma followers. Wannan abu ne da yake algorithm ne da yake trending. Idan kana son followers ma, bara in gaya maka wani abu. In kana son followers, ka shiga kai comment a cikin post ɗin wasu, yana ƙara jawa mutum followers, ko kai liking ko kai wani abu, domin algorithm ne yake wannan. So ina fata za mu gyara, musamman 'yan arewa. 'Yan kudu za ga suna tallafar dukkanin wani content creator da ya fara, za ga suna tallafarsa domin me? Ya samu subscribers, ya samu followers, domin ana samun alheri da yawa. Assalamu alaikum, na gode.